Akwai matsaloli da muke samu na shigowar manya-manyan hukumomi na gwamnati kamar Standard Organization da SON da sauransu, sukan shigo for inspection. A wannan yanayin za a ga idan aka zo aka samu kayan da yake a hannun ɗan kasuwa wanda ake ganin kamar ya karya ka'ida, za a ga gaba ɗaya wannan kayan sai a kwashe wa ɗan kasuwa, wanda waya ce ya siyo ta daga Dubai ya kawo ta Najeriya, amma za a zo a kwashe wannan kayan a ce ya saba wa dokoki na kasuwanci na ƙasa. Ito a irin wannan gaba za a ga duk sanda masifa ta samu mutum, za a ga shi kaɗai take samun sa ba tare da ɗan uwansa ba. Wannan yasa na yi tunanin in zo da wani tsari guda ɗaya na samar da Beirut Road Elders Economic Forum. Ma'ana duk wani wanda yake dattijo ne da matsakaita da Allah ya horewa arziki a cikin wannan kasuwar, mu jawo su mu haɗa su a wani gida guda ɗaya, rukuni ɗaya, inda za mu tilasta mutu dole a shekara su zauna sau ɗaya ko sau biyu su yi meeting, su tattauna nasarorin kasuwancinsu, matsalolin da suke damun kasuwancinsu, ya za a taimaka wa kasuwar ta ci gaba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Isa Garba Abubakar, tsohon sakatare na kasuwar waya ta Beirut Road, tsohon mataimakin sakatare na kasuwar waya ta Beirut Road, tsohon sakataren hukumar zaɓe ta kasuwar waya ta Beirut Road, tsohon sakataren 'yan tamfarari na kasuwar waya ta Beirut Road, kuma mataimakin sakatare na ƙungiyar masu waya da dangoginta ta Najeriya, AMPAT.
To me yake tafa da kai?
To alhamdulillahi, kamar yadda yake a yanzu ɗan takara ne na ciyaman na kasuwar waya ta Beirut Road da ke nan Kanon Dabo. Kuma alhamdulillahi ni ne tsohon sakatare wanda tenuwan mata ƙare ranar 16 ga wata. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala na irin haɗin kai da 'yan kasuwa suka ba mu tsawon wannan shekara 3 da kuma ayyuka na ci gaba da muka kawo, wanda muke ganin lokaci yayi a sama da shekara 22 da muke cikin wannan kasuwar muke shugabanci, muna ganin lokaci yayi da ya kamata mu nemi wannan shugabanci na ciyaman domin kawo gyara da sauye-sauye a manufofin kasuwanci da kasuwa ta ita wannan waya ta Beirut Road da ke nan Kano.
Ban sani ba, menene abin da ya ja hankalinka wajen fitowa neman wannan takara, duba da ka kasance a cikin kunshin shugabanci a baya, sannan kuma yanzu kana neman takara?
To abu na farko dai a iya shekara 22 nan da na fahimta shine, na farko duk lokacin da kake shugabanci akan kowace iriyar kujera, idan aka ce ba kai ne shugaba na amma ba, to za ga akwai abubuwan da ko ka zo da su na manufofi suna baka wahala wajen implementation. To wannan yasa nake ganin a sama da shekara 22 da nake cikin wannan shugabancin, na fahimci matsalolin da suka fi komai damun 'yan kasuwa da kuma hanyoyin da za a bi a warware su cikin sauƙi, wanda ina ganin ilimi da na samu da koyon mulki da ne da wa'annan tsofaffin shugabannin zai taimaka min in samu hanyoyi mafi sauƙi wajen warware ƙalubalen da ita wannan kasuwanci da wannan kasuwa take fuskanta a wannan lokaci.
Da wani irin abubuwa akalla za ka yi tawassali da su, musamman ma ka taɓa kasancewa cikin kunshin shugabanci, wanda za a kwaɗaitar da al'umma cewa wataƙila idan ka samu dama ga irin abubuwan da za ka iya samarwa da al'ummar kasuwa?
To na farko dai alhamdulillah, a wannan tenuwa ta mace shekara 3 da ta ƙare, ƙoƙarinmu na farko muna zuwa mun tarar da kasuwa da masu gadi mutum 8, inda nan take muka mai da masu gadin nan sama da mutum 20, wanda duk wanda yake kasuwar waya ta Beirut Road ya san a shekara 3 da muka yi mana mulki ba a taɓa samun ingancin tsaro da tsare dukiyar 'yan kasuwa ba irin wannan lokaci. Abu na biyu da muka yi ƙoƙari shine samarwa da ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita jari daga bankin Jaiz Bank, wanda muka yi ƙoƙari muka zauna da wannan Jaiz Bank muka zama garanto na 'yan kasuwa, inda aka ba da basussuka na naira miliyan 2 da naira miliyan 5 ga waɗanda suka cika ka'idar banki. Kuma alhamdulillah a ƙarƙashin wannan tsarin sama da mutum 40 sun amfana da wannan, wasu alhamdulillah yau sun miƙe sun zama 'yan kasuwa manya. Akwai tsari da muka ƙara yi da wannan Jaiz Bank na Civic Center Ultra Modern Market da aka gina, wanda 'yan kasuwa abin ya zama musu mai wahala su cire miliyan 20 zuwa miliyan 18 su sai shago. Muka ƙara zuwa muka zauna da wannan bankin muka ce a zo da tsarin yi wa 'yan kasuwa adashin gata.
Yadda za su biya kuɗin wa'annan wurare a shekara 2, 3, domin 'yan kasuwa cire kuɗi lokaci guda ne musu wahala, inda suka ce ba za su iya ba, mu je mu samu management ɗinsu Abuja. Nan take muka je head office ɗin Jaiz a Abuja, muka roƙe su, kuma aka yi granting ɗin wannan request ɗin. Yau sama da 'yan kasuwa mutum 30 sun mallaki rumfuna a cikin Civic Center Ultra Modern Market da take nan Kanon Dabo. Haka zalika, a ƙoƙarinmu da muka yi a cikin shekara 3 na kyautata alaƙa tsakaninmu da kamfaninnika, a yau duk wanda ya shiga Beirut Road zai ga akwai manya-manyan gate guda uku da aka yi, wanda muka yi amfani da corporate social responsibility na yan kamfaninnikan nan, muka kawo su cikin wannan kasuwa suka yi wa'annan manya-manyan gate. Kuma alhamdulillahi, ba tare da kallon kowane abu muka kalli cancanta, gate na farko muka sa mata Alhaji Lawan Atana, duba da irin gudunmawar da ya ba wannan kasuwa, wanda shine ya fara gina wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ake karatu a ciki, wanda ya taimaka wajen ilmantar da al'ummar da suke cikin wannan kasuwa da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Sannan ƙofa ta biyu muka sa mata marigayi Sheikh Khalifa Ishaq Rabi'u, saboda shine mutumin da ya gina gidaje sama da guda uku a cikin kasuwar nan, kuma ya fi kowa sauƙaƙa wa 'yan kasuwa akan farashi mai sauƙi. Wannan ya sa ga dacewa mu ma mu karrama shi, mu girmama sunansa, ya zamana cewa sunansa yana nan a cikin wannan kasuwa har iza yaumiddin. Sannan ƙofa ta uku, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda duk wanda yake cikin kasuwar nan ya ga 'yan kasuwa sama da mutum 50 suna zaune a cikin gidansa, kuma ba a takura mutane a abin da ya shafi haya na wa'annan wurare da suke zaune. Wannan ya sa muka yi ƙoƙari muka ga cewa mun karrama shi, shi ma mun saka sunayensa. Kuma duk wa'annan mutanen da muka saka, babu wani mutum ƙwaya ɗaya da muka je muka nemi ɗan uwansa ko danginsa ko neman wani abu a wajen ɗan uwansu domin za mu saka sunayen waɗanda suka cancanta a gate. Mun yi bisa cancanta, kuma mun yi domin mu ga cewa sun cancanci a yi musu wannan abin, ba yi ne don wani ya yaba mana. Sun ba da gudunmawa wajen ginuwar wannan kasuwar, ya sa muka yi wannan al'amura. A taƙaice kenan sha.
Da wa'annan abubuwan duk da ka zayyano kun yi a lokacin kana tsohon sakatare. Ya zuwa yanzu, menene manufofin da zaka sa a gaba a lokacin da 'yan kasuwa suka baka dama?
To yanzu babban manufata ta farko a cikin wannan shekaru ukun shine, abin da na fahimta shine kowane ɗan kasuwa yana kasuwanci ne a ƙashin kansa ba tare da ɗan uwansa ba. Idan matsala ta zo Yawwa, to misali yanzu akwai matsaloli da muke samu na shigowar manya-manyan hukumomi na gwamnati kamar Standard Organization da SON da sauransu, sukan shigo for inspection.
Kamar yaya?
A wannan yanayin za a ga idan aka zo aka samu kayan da yake a hannun ɗan kasuwa wanda ake ganin kamar ya karya ka'ida, za a ga gaba ɗaya wannan kayan sai a kwashe wa ɗan kasuwa, wanda waya ce ya siyo ta daga Dubai ya kawo ta Najeriya, amma za a zo a kwashe wannan kayan a ce ya saba wa dokoki na kasuwanci na ƙasa. Ito a irin wannan gaba za a ga duk sanda masifa ta samu mutum, za a ga shi kaɗai take samun sa ba tare da ɗan uwansa ba. Wannan yasa na yi tunanin in zo da wani tsari guda ɗaya na samar da Beirut Road Elders Economic Forum. Ma'ana duk wani wanda yake dattijo ne da matsakaita da Allah ya horewa arziki a cikin wannan kasuwar, mu jawo su mu haɗa su a wani gida guda ɗaya, rukuni ɗaya, inda za mu tilasta mutu dole a shekara su zauna sau ɗaya ko sau biyu su yi meeting, su tattauna nasarorin kasuwancinsu, matsalolin da suke damun kasuwancinsu, ya za a taimaka wa kasuwar ta ci gaba. Kuma za mu yi amfani da wannan Elders Economic Forum ɗin su zama mana standing order wajen neman wa 'yan ƙananan 'yan kasuwa bashi a wajen bankuna da suke nan jihar Kano, domin idan aka ce yau ga masu kuɗi sun dunkule a waje ɗaya, kuma ka je ka ce wannan masu kuɗin sun yi certifying ɗin cewa su ne wakilan wannan bashin da za a bayar, ba wata banki a jihar Kano da ta hana 'yan kasuwa ƙanana da suke cikin wannan kasuwar bashi mara ruwa. Sannan haka zalika za mu yi amfani da waɗannan dattijan wajen ƙalubalen da ya fi ƙarfin shugabanni sun shiga, musamman a yanzu yadda ake gina manya-manyan filazoji kuma ake saka kuɗin da ƙaramin ɗan kasuwa ba zai iya kama ba. Muna ganin idan wannan attajiran suka zama suna waje ɗaya, kowaye gini a matsayinsu na attajiri za su iya kiransa su ba shi shawara kuma su nuna masa halin da ƙananan 'yan kasuwa suke ciki, wanda na tabbatar da kowane irin mai kuɗi da yake jihar Kano ya gina plaza a Beirut Road, kuma wa'annan attajiran suka zo suka same shi suka nuna masa cewa akwai buƙatar ya sauƙaƙa, mun tabbatar da zai sauƙaƙa wannan abin kuma 'yan kasuwa su amfana.
Na ji kana ta magana iya 'yan kasuwa, wakilan 'yan kasuwa, iyayen kasuwa, baka yi magana ko ɗaya akan irin haɗin kan da gwamnati kuke buƙata ta baku ba. Baku da buƙatar gwamnati ne a cikin lamarin na kwaikwaya?
To alhamdulillahi, a wannan tsarin ina cikin wannan kasuwa sama da shekara 20, kuma a wannan tsari na Kwankwasiya mu muka kafa wannan tsarin tun daga 2019 har zuwa yanzu mu muke jagorancinsa a cikin wannan kasuwa. Kuma a ƙarƙashin wannan tsarin shi yasa wannan lokacin a zaɓen 2027 da ya zo, a matsayinmu na 'yan waya muka ga wacce abu za mu ba wa gwamna mu gudunmuwa mu riƙe masa matasa su zaɓe shi. Muka ce mun zo da tsarin empowerment.
Muka ɗau matasa sama da 200, ko matasan nan kowa muka ɗauke shi sai ya zo mana da katin zaɓensa da alkawarin zai zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Haka muka yi musu wannan training a harkar gyaran waya da gyaran kwamfuta, wanda muka ɗau tsawon wata 4 mune musu wannan training. Kuma a yau alhamdulillahi tuni mai girma gwamna ya sahale ya miƙa wa kwamishinan matasa na jihar Kano, Alhaji Mustapha Rabi'u Kwankwaso, domin a duba yiwuwar abin da za a siya musu na kayan aiki da ba su jari su je su dogara a kansu. Sannan haka zalika mun yi ƙoƙari gab da zaɓe mun ba wa mata sama da 100 tallafi na naira 5,000 5,000 domin su je su kama ƙananan sana'o'i irin su sai da gyaɗa, sai da awara, ko kuma yin koko ko ƙosai a cikin gida, domin ba ma son mu a tsarin Kwankwasiya mu ga mata suna yawo ba su da wata sana'a da za su yi. Kuma wannan ci ma baya ne. Akwai ƙananan sana'o'i a jihar Kano wanda sakaci na al'ummar ya sa ƙabilu tuni sun ɗauke su, kamar irin sai da ƙosai. Yanzu zaka wuce ga mai ƙosai 30 ba ma bahaushiya ba ce. Wannan abin kunya ne a jihar Kano. Kuma ga mu da iyaye dattijai da za su iya wannan sana'ar, amma ba sa son su yi. Wannan muke son mu canza wannan tunanin. Sannan game da gwamnati, alhamdulillahi ni gab da zaɓe mun yi mitin da mai girma gwamna Amina Stripe, inda na tashi ne masa bayani akan ƙalubalen da 'yan kasuwa suke fuskanta musamman a harkar waya, inda na bada shawarar akwai tsari da muka so a zo a tabbatar da shi a jihar Kano na samar da independent tracking system, wanda tuni mun tattauna da kamfanin mu, partners ɗinmu na 'yan China, sun yadda za su yi mana wannan tsarin, a samar da wata cibiya ta yin tracking ɗin waya nan take da an sace ta, koda tana kashe. A tsarin technology yanzu dan ka kashe waya, GPS kan iya detecting ɗin a ina take aji. So idan muka kawo wa'annan mutanen, gwamnati ta goye baya, suka zo suka fara wannan aikin, maganar satar waya a jihar Kano ta ƙare, wanda muna ganin 'yan kasuwa da yawa suna zama victim a abin da ya shafi wannan tracking ɗin wayar, saboda wataƙila rashin kulawa da rashin bin ƙa'idojin da ya kamata wajen siyan sakan ɗin waya. Duk da cewa mu kasuwar Beirut Road kaso 89 na harkar kasuwancin na sabuwar waya ne, ba mu da wa'annan matsalolin sosai, amma kuma dole a matsayinka na shugaba ka fara tunanin abu kamun ya zo ya maka yawa, kai ƙoƙarin ɗaukar matakin da zaka daƙile shi. Sannan
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, na farko muna gode wa mai girma gwamna na wannan maƙudan millions da ya fitar ya ce a taimakawa 'yan kasuwa a jihar Kano. Kirana shine babu wata harka a jihar Kano da ta ƙunshi zunzurutun matasa irin harkar waya. Ina roƙon mai girma kwamishinan kasuwanci a dubi matasa da suke cikin wannan harka ta waya, wanda duk kasuwar waya da take jihar Kano idan ka je za ga 'yan Kwankwasiya ne kaso 85 a cikin wayannan kasuwannin na waya. A ba su wani kaso mai tsoka, domin su ne suke iya juya dukiya nan take ta haihu kuma su taimaka maka wajen raya wasu. Ba wani shagon sai da waya da za ka shiga baka ga yara biyu uku suna koyon wannan sana'ar ba. Haka ba wani shagon gyaran waya da zaka shiga ba ga yara biyu uku suna yin wannan sana'ar ba.